Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi, kashi na 23. Bata jima ba ta fito da fitsarinta, ta miƙa wa Afifan, ta koma ta zauna tana lumshe idanunta. Tana jin yadda jikinta yake ƙara zama weak. Ita kanta tana mamakin wannan sauyin da bata taɓa jin irinsa ba. "Yes!" Afifa ta faɗa da wani irin maɗaukakin sauti. "Alhamdulillah! Alhamdulillah!" Ta maye gurbin furucin nata da sauri tana murza tafukan hannayenta waje ɗaya. Sai a sannan Sahar ta buɗe idanunta a hankali ta zube su akan Afifa da ke tsaye tana ta faman buga murmushi. Duka hankalinta da idanunta akan Sahar. "Me wai?" Ta tambaye ta a gajarce. Sai fuskar Afifan ta sake faɗaɗa farin ciki. Abin da ke ƙara nuni da cewa farin cikin da ke danƙara a zuciyarta ba kaɗan ba ne a wannan lokacin. "Congratulations, congratulations, Mrs. Adam, congratulations." Ido Sahar ta fidda tana duban Afifa. "Me ya akan ki, bestie? Da ciwon kike min murna ko kuwa?" Dariya ta saki a nishaɗance. "Wannan ciwon ai irinsa muka daɗe mana nema miki. You are pregnant, bestie." Cak komai ya tsaya wa Sahar saboda yadda maganar ta zo mata a bazata na farko, na biyu kuma yanayin yadda cikin ya zo. Murna za ta yi ko akasin haka? Duk da tana tsananin buƙatarsa, tana cikin kewa da ƙishirwar samun yaro a kusa. Tana ƙwarnar yara ƙwarai da gaske har bata san iyaka ba. To amma kuma har yanzu ba su cimma plan ɗinsu da Adam ba. Hakan na nufin cikin ya zo a lokacin da ba su shirya ma zuwansa ba ko kuwa? "Bestie, ba na son wasa. Kina magana ne akan rayuwata fa." Bata ce mata komai ba sai da ta ɗauko strip ɗin da ta yi mata test ɗin da shi, ta ajiye mata a gabanta. Layuka biyu ga su nan sun bayyana raɗau kamar sun fi fitowa a jikin nata tsinken fiye da yadda suka saba fitowa. Hakan yana nufin cikin ba na satin jiya ko yau ba ne. Kanta ta ɗago jikinta a sanye ta kalli Afifa. "How comes, Afifa?" "Min indillah," ta amsa mata kai tsaye tana goye da hannayenta a ƙirji. Tana ƙarewa Sahar nazari da karantar yadda ta karɓa cikin aranta. Akwai farin ciki shimfiɗa can ƙasan fuska da zuciyarta, amma ta karanci kamar akwai wani abu mai nauyi da ke tasowa yana danna wannan, wanda jikinta yake bata koma me baya rasa nasaba da Adam. Ciki dama yana iya samuwa ana tsaka da yi maka injection na planning? Duka girarta ta ɗaga kafin ta amsa mata. "Yes mana Sahar, akwai wanda ya isa ya hana halittar Allah wanzuwa a duk sanda ya so? Allura fa just wani ƙaramin garkuwa ne da bai isa ya hana yin Allah ba. Bai isa ya hana Allah yin yadda ya ga dama da bayansa a duk sanda ya so ba." "That is absolutely true." Ta furta a hankali tana gyaɗa kai. Bata iya sake cewa komai da Sahar ɗin ba, sai ta samu kanta da cika da farin ciki. Dukkan wani kwaɗayinta da son haihuwarta yana dawowa sabo fil cikin ranta. Farin ciki take ji yana mamayar ta irin wanda bata taɓa tsammanin za ta tsinci kanta a ciki ba. Lallai haihuwa ni'ima ce, ‘'ya'ya kuma rahama ce da babu kamar ta. Allah ya azarta masu nema da samu, ya bayar da mai albarka, ya albarkaci ɗoyoyin musulmi gaba ɗaya. Ni ya kamata na yi wa Mr. Adam wannan albishir ɗin. Ki kwanciyarki, zan prescribing miki wasu magunguna, idan ya zo za ku wuce sai ya tsaya ya siya miki. Don't mind any change da za ki ji a jikinki. You will be alright insha Allah soon. Kai ta gyaɗa tana limshe idanunta. Afifa ta ɗauki Sahar ɗin. Afifa ta ɗauki wayar Sahar ɗin da zurmar kiran Adam idan ya zo ya ɗauke ta. Ta bar Sahar da ido a limshe, hannuwanta saman flat tummy ɗinta, tana shafawa a hankali. Tunani fal zuciyarta, kwanyarta ta cika da tunani. Wai ita ɗin ita ce za ta zama uwa? Ita ce wata halitta yanzu haka ke rayuwa a jikinta? Murmushi ya suɓice mata, wata ƙaƙƙarfar soyayyar abin da duk ke kwance a mararta ta ya fara sauka cikin zuciyarta. Afifa bata sanar da Sahar zuwan Adam ba. Ta sanya an sauke shi a falo ɗin baƙi na gidan. Ta sanya mai aikin gidan ta kai masa ruwa da lemu, sannan ta shiga ɗaki ta zura dogon hijabi ta fito. Ta iske shi zaune a falon cikin shigar ƙananan kaya. Ya cika falon da turarensa, hannunsa riƙe da wayarsa yana chat. Baki Afifa ta taɓe sannan ta yi sallama. Ya ɗaga kai yana amsa mata sallamar. Fuskarsa kadaram kadaham. Ha kawai jininsa bai taɓa zuwa ɗaya da na yarinyar ba ko sau ɗaya. Kamar yadda ita ma nata jinin da nasa bai haɗuwa sam. Kawai dai kowa yana dakewa ne saboda darajar Sahar da ke a tsakaninsu. Hannun kujerar da ke daura da ƙofar fita ta zauna tana cewa, "Sanda zuwa, Mr. Adam." Zamansa ya gyara, ya mai da wayar aljihunsa ba tare da ya amsa mata ba ya jefa mata tambayar. "Ina baby?" "Bebinka tana ciki, yanzu za ta fito." Sai ta ɗan dakata kaɗan. Ta fidda iska kaɗan daga bakinta bayan ta sake canzawa fuskar ta yanayi. Babu sauran sassaucin da ta shigo da shi. "Na fara iske ka ne don ne maka kyakkyawan albishir ɗin cewa ka kusa zama uba. Bebin naka na ɗauke da wani bebin naku. Amin, matarka na da juna biyu." Ta ƙara shi magana tana zuba dukkan idanunta akan fuskarsa.
Tana fatan koyaya ta fusgi wani reaction nasa, wanda shi zai bata kowace irin dama da take son samu daga gare shi. Cak komai ya tsaya a falon tsakaninta da Adam ɗin, kafin daga bisani ya sakar mata murmushi yana juya kiɗin motar da ke hannunsa. Ban taɓa zaton ke mutuniyar kirki ba ce irin yau. Kin iya kawo kyakkyawan albishir. Duk da na so na fara jin hakan daga bakin baby. Anyways, ke da ita duk ɗaya ne, ina taya junan mu murna. Ya ƙarashe magana yana tsare ta shi ma da nasa kallon. Murmushi ta sake tana murza hannunta. Haka ne, abin da ya kamata ya fito daga bakin kowane magidanci na ƙwarai. Shi kenan da ka yi allurar fulanin ta ƙare. Sai ka mai da hankali ga kula da abin da yake cikin nata. Yadda kake kula da duk wani kuɗi da zai shigo ko ya fita ta account ɗinta. Da yadda kake kiyaye lokutan yin salary ɗinta da sauran komai nata. Ina fatan yaron da ba a shirya zuwansa duniya ba, Ubangiji ya ƙaddar zuwan nasa ta silar innarsa Afifa, zai samu kulawa matuƙa da ƙauna haɗi da soyayya, kwatankwacin wadda ake ikirarin ana yi wa mamansa. Yanzu zan tura maka bebin naka, ku sauka lafiya. Da haka ta miƙe tana ficewa daga falon, yayin da Adam ya miƙe tsaye yana raka ta da ido, zuciyarsa na suya sosai. Ya aka yi yarinyar ta raina shi har haka? Waye ya gaya mata sirrin rayuwarsu? Da yadda suka tsara za su tafi da ita tsakaninsa da matarsa mallakinsa. Me yarinyar ke nufi a kansa? Wani kallo take masa? Akwai maganganu da yawa da yake son gaya mata don ta san shi ɗin ba sa'anta ba ne. To amma kuma ta riga ta yi nisa, ba ta yadda zai iya amayar mata da dukkan abin da yake son faɗa ɗin. Sosai zuciyarsa ke ƙuna, ransa ya yi matuƙar ɓaci da maganganun Afifa. A zafafa ya fita a falon ya buɗe motar sai zauna yana jiran fitowar Sahar. Ya tabbatar banda Sahar na son shi so na gasken gaske. Ya yi amannar da tuni Afifa ta daɗe da tarwatsa kyakkyawar mu'amala da fahimtar juna, kyautatawa da girmamawar da ke tsakaninsa da ita. Sallamar Sahar ɗin kawai ya iya amsawa ba tare da ya waiwayo ya dube ta ba. Ya tayar da motar ya fuske ta suka fice daga gidan. Sahar da bata san abin da ke faruwa ba ta bi shi da kallo galala, cike da mamaki. Na ɗauka za ka shiga ka kai da Ummi ne ai. Ta faɗi a sanyaye tana mamakin abin da ya canja shi da matsanancin fushi haka lokaci guda. Shiru bai ce mata komai ba, sai mamaki ya sake kama ta. Ta gaza dannewa saboda ba ta saba ganin irin wannan yanayin a tare da shi ba. Jiya, lafiya kuwa? Ko wani abu ne ya faru? Da wani irin gudu ya gangara gefen titi ya tsaida motar, cikin tsawa da hargagi ya soma magana. Saboda zallar rainin hankali ma ni kike tambaya lafiya? Bayan kin san komai? Kin san abin da ya faru? Ki aiko ƴar uwarki ta ci min mutunci ta wulaƙanta ni? Ashe yawo kike da ni kina bayar da labarin ina karɓar dukiyarki? Kina gaya wa duniya ni ɗin makwaɗaici ne? To ki sani ba abin da zan yi da dukiyarki. Ki kuma gaya wa wannan banzar ƴar uwar taki Afifa ta fit. Ya isa! Ta faɗa da ƙarfi zuciyarta na wata irin suya. Mamakin Adam ya cika ta. Ta dinga kallonsa sosai ko za ta ga wani sign na fara shaye-shaye a tare da shi. Tunda take da shi ko kallon banza bai taɓa haɗa ta da shi ba bare tsawa har irin haka. Za ta iya jura komai amma ban da zagin Afifa. Dan ita ɗin wani sashe ce ta jikinta. Ta yaya za ka zo kana hukunta ni akan al'amarin da ban san da shi ba? Har kana ƙoƙarin zagin Afifa. Afifan da ba ta nufin mu da komai sai alkhairi? Ke dai, amma ban da ni. Yadda ta tsane ni, ni ma haka na tsane ta. I hate her. I hate her with passion. Idiot. Sai ya finciki motar da kyau. Har Sahar na yin gaba za ta daki gaban motar ta kare da hannayenta. Hankalinta ya tashi sosai. Bata saba ganin tashin hankali ba, kamar yadda bata taɓa ganin ɓacin rai makamancin haka daga gurin Adam ba. Duk da ta san yana da fushi, amma bai taɓa kwatanta mata ba. Kuka ta fashe da shi sosai tana ɗora kanta saman cinyarta. Wani abu ne Afifa ɗin ta yi wa Adam da zai ɗauki irin wannan mugun fushin? Suna isa gidan ya ci burki ya fita ya bar ta a motar bayan ya kashe. Da hanzari ita ma ta fita a motar ta bayansa, sai dai bata cin masa cikin falo ba. Tana niyyar bin sa ɗaki da take jiyo motsinsa da ƙarfi sai gashi ya fito, hannunsa ɗauke da wani fayil. Yana daga tsaye ya wurgo shi kusa da ita, abin da ya baiwa duka takardun ciki damar fitowa suka watsa a falon. Ga komai naki nan, ki duba dukkan abin da babu a ciki sai ki rubuta zan biya ki. Sauran abin da muka yi haɗaka kuma ki lissafa nawa ne na cire miki naki. Ya ƙara shi maganar cikin fushi. Iya wuya zuciya ta zo mata, sai ta ji ba za ta iya jure wannan abin nasa ba, bayan bata san me ta yi masa ba. Ta miƙe a fusace karo na farko a tarihin zamansu da ta taɓa maida masa magana. Ba sai ka fake da abin da Afifa ta yi maka ba, za ka iya cin mutunci na duk yadda ka so Adam. Na gode. Kuka ya ƙwace mata ta juya da hanzari ta nufi bedroom ɗinta. Sautin kukanta bai hana shi wucewa ɗakinsa ba yana jan mugun tsaki. Amma tsakanin awa 1 zuwa 2 sai wayarsa ta yi ƙara. Ya kalli wayar ya ja tsaki. Banda mai kiran na da muhimmanci a wajensa ba abin da zai sanya shi ɗaga wata waya a yanzu. Shi ɗaya ya san iya adadin yadda ransa yake a ɓace da kuma irin ruɗanin da ya samu kansa a ciki a iya ranar yau kawai.
Komai ya zo masa a bazata. Ya miƙa hannu ya ɗaga wayar yana maƙale ta a kunnensa. Bayan awa ɗaya. Ajiye wayar yayi, ya shiga toilet ɗinsa, ya fidda kayan jikinsa ya wanka. Ya dawo ya shirya cikin armless riga da boxer ɗinta. Ya fece jikinsa da turare sannan ya wuce ɗakinta. Ya yi mamakin tare da ita tana kuka har sannan. Ya yi tsaye a bayanta. Yana kallonta. Sai ya ji zuciyarsa ta karyo. Ya ƙarasa kusa da ita ya ɗora hannunsa saman bayanta. Awa nawa kika yi kina wannan kukan da bashi da amfani? Bayan kin san ba ke kaɗai ba ce. Maganar tasa ta zo mata a bazata, sai kukan nata ya tsaya cak. Yadda ya maganar juna biyun da ke jikinta kaɗai ya tabbatar mata shi ma yana maraba da shi. Saɓanin yadda ta yi ta tunanin yadda za ta fahimtar da shi. Bata gama wannan tunanin ba ta ji ya sanya hannunsa duka biyun. Ya ɗago ta ya rungume ta yana faɗin, "I'm sorry, raina ne a ɓaci." Ajiyar zuciya ta saki tana narkewa a ƙirjinsa. Cikin lokaci ƙalilan komai ya wuce a tsakaninsu kamar komai bai faru ba. Kasancewar ba saba samun saɓani a tsakaninsu irin haka ba. Sai ya buɗe sabon shafin tattalinta tare da nunawa abin da ke cikin ta zallar ƙauna muraran. Wannan ya wanke komai daga zukatansu. Cikin kwanaki biyun da suka biyo baya komai ya koma normal. Hankalin Sahar ya sake kwanciya sosai da yadda Adam ke tattalinta yake nuna wa cikin da ke jikinta ƙauna da kulawa. Har excuse ya nema mata daga wajen aiki saboda laulayin da take fama da shi. Laulayi take yi sosai, yau lafiya gobe babu lafiya. Gaba ɗaya hankalin 'yan gidansu yana kanta, tun daga kan Abba har ya Zaid da take bi. Kowa tattalinta da kuma ririta ta yake yi, kamar ita ce za ta haifa musu jikan farko. Sai dai duk irin riritawar da suke nuna mata bata kai rabin wadda Adam ke mata ba. Zaune take saman cot, ta miƙe kafafunta sosai yadda za ta saki. Chiffon armless short gown ce a jikinta, wanda rashin tsawonta ya ba wa sambala-sambalan kyawawan kafafunta damar bayyana. Waya suke da Momi, wadda kullum kwanan duniya sai ta kira ta ta yi mata sannu da jiki. Tun abin yana sa ta jin kunya da nauyi har ta fara sabawa. Suka yi sallama da ita daidai sanda Adam ke fitowa daga kicin. Hannunsa duka biyu riƙe da mug da ke ɗan fitar da tururi, ƙamshin kayan ƙamshi na tashi a ciki. Tun kafin ya ƙaraso ta miƙe ta zauna sosai, shi ma ita yake kallo, fuskarsa tana fitar da murmushi. Ya soma takowa a hankali sai ta maƙale kafaɗa a shagwaɓe. Jan rai ko? Yes! Ya amsa mata kai tsaye yana dariya ƙasa-ƙasa. Kunnuwanta ta kama tana dariya kaɗan-kaɗan. Na tuba, dan Allah a bani na sha. Idanu ya ɗan zuba mata. Yadda ta yi masifar burge shi. Kyanta kuma ya sake fita muraran. Sai ya ji jikinsa ya ɗan saki, amma kuma ta wani sashe wata zuciyar ta ƙara masa ƙaimi tare da karsashi. Ya ƙarasa gabanta ya ɗan rusuna ya miƙa mata kwaf ɗin. "Thanks dear." Ta furta da sassanyen muryarta bayan ta saka duka hannuwanta guda biyun ta karɓi mug ɗin cikin zallar kwaɗayin shan tea ɗin. Ta sanya bakinta ta kurɓa sai ta lumshe ido tana sakin murmushi saboda daɗin da ya ratsa ta sosai. Na yarda yau kaɗai, kafi ni iya haɗa black tea. Murmushi ya sakar mata ba tare da ya ce komai ba, ba kuma tare da ya ɗauke kallonsa da kan fuskarta ba. Ta sake kai kwaf ɗin bakinta ta sake sipping. Daidai lokacin da ƙaramar wayarsa da ke kan wani ɗan teburin gilashi tare da babbar wayarsa da ke charge ta ɗauki ƙara. Ya ƙarasa a hankali, ya zare ta daga cajin, ya kara ta a kunnensa, idanunsa har yanzu akan fuskar Sahar. Yanzu? Kamar dai gobe. Alright, on my way, ya faɗa a hankali. Sai ya cire wayar daga kunnensa ya tako inda Sahar take. Rusunawa ya yi kissing goshinta. A yi min afuwa baby, fita ce ta kama ni yanzu. Just one hour zan yi. Zuwan da dawowar gaba ɗaya. I hope ba damuwa? Kai ta jinjina masa tana lumshe kyawawan fararen idanunta. Babu dear. Ciki ya wuce, ba jimawa ya fita, ya canza kaya zuwa ƙananan kaya sai zabga ƙamshi yake. Ya mata kyau sosai, ya sunkuya ya sake kissing ɗinta har ya wuce ta kira sunansa. Kayi kyau da yawa. Allah ya sa ba zance za ka je ba. Ta faɗa tana langabar da kai. Dariya sosai ya saki sai ya dawo ya tsugunna a gabanta. Bayan ke babu wata, idan akwai ma Allah ya sa ta makance, ta gurgunce, ko ma ta mutu. Baki ta kama tana dariya, ni dai ba ruwana. Irin wannan mummunan fata haka? Eh, kuma har zuciyata na faɗa ba, ba zan wuce awa ɗayan ba zan dawo insha Allah. Ya faɗa yana miƙewa da ɗan hanzari sanda wayarsa ta ƙara yin ƙara alamun ana sake kiransa. Haka nan ta samu kanta da binsa da kallo har ya fice. A nan falon ta ci gaba da zama tana kallon wani fim da MBC2 suke haskawa. Fim ne da ya shafi Soldiers Battle. Tana son irin films ɗin sosai. Kamar daga sama ta ji ƙarar waya, a mamakance ta waiwaya tana duban inda sound ɗin yake fita. Wayar Adam ce a wajen. Ta ɗan zuba wayar ido tana mamakin yadda aka yi yau ya manta wayar shi. Shi da kwana biyun nan baya sake da waya. Koyaushe tana hannunsa, bini bini ya ɗauka ya duba. Har wani sabon suna Ta saka masa saboda maitar riƙe waya da ya koya. Ko cikin dare idan ta farka, da yake a kwanakin nan bata fiye kwana da ƙoshin lafiya ba, sai ta gan shi riƙe da waya. Tun tana ɗaukan abin da wasa har ta ga ya zama gaske. Ta yi masa complain, sai ya ce akwai wata sabuwar harka ne da yake son ya gwada shiga. So ana wayar masa da kai ne yadda business ɗin yake, wanda kuma yake masa bayanin ba ƙasar nan yake ba. Yana China, akwai tazarar awa 7 tsakaninsu. Daren su shine ranar mu. Lokacin shi kuma yana office, ba zai yi ya mai da hankali ba akan waya ya ajiye aiki. Ranar su kuma shine daren mu, a sannan shi yana da chance na yin chat, shi yasa yake tashi a daren. Ta gamsu saboda ta yarda da Adam ɗin. Bata taba kama shi da wani laifi da zai sanya zuciyarta ta yi ɗarko rawa a kansa ba. Kira bayan kira haka ya dinga shigowa. Haka nan ta ji ƙarar wayar ta dame ta, sai ta yanke shawarar sanya ta a silent, dan ita ɗin ba gwanar ɗaga masa waya ba ce. Ko da za a kira wayarsa sau 1000 ba za ta waiwaya ta kalle ta ba. A da har ƙorafin hakan yake mata. Idan kira ne mai muhimmanci ko kuma samuwa, kin ga shi kenan ta wuce mu. Dariya kawai take yi saboda ba ta jin za ta iya. Tana da ɗabi'a na tsame kai daga abin da ba huruminta ba ne, bai kuma shafe ta ba. Da sauri ta koma ta zauna sanda ta miƙe da nufin cimma inda wayar take, saboda wani haɗaɗɗen ciwon mara na tashin hankali da ta ji ya soke ta. Ta rintsa idanunta ta kuma dafe mararta da kyau tana kiran sunan Allah tana jujjuya kanta saboda azaba. Aƙalla ta kusa kwashe minti 5 a haka tana juya kanta hagu da dama. Gefe guda kuma ƙarar wayar na ci gaba da cika mata kunne. Ta buɗe idanunta a hankali bayan ciwon ya lafa tana share gumin da ya tsatsafo mata a goshi. Ƙafafunta babu cikakken ƙwari ta miƙe ta nufi wayar. Tana isa wayar ta ɗanyi blinking light alamun shigowar saƙo. Ba inda idanunta suka sauka sai kan fuskar wayar. Da sauri ta zare idanunta daga fuskar wayar tana limshe su. Gabanta na wani irin dokawa, labbanta na furta, "Ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika astagis." Tana fatan ta buɗe idanunta ta gaba abin da suka gani mata ba ne da farko. Sai dai a wannan karan da ta sake buɗe idanun nata, abin da ta gani ya zarta wanda ta gani a farko. Dukkan jikinta ya ɗauki rawa. Ta ji a sannan ba ta da sauran zaɓi da ya wuce ta ɗauki wayar. Tana ɗaukan wayar ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta. Dole ta zame ta koma da baya ta zauna saman kujera. Hannuwanta kamar ba za su iya riƙe wayar ba da kyau. Ta fara ƙoƙarin gwada password ɗin da ke kan wayar. Duk password ɗin da ta saka sai ya ce mata wrong. Daga ƙarshe ta gwada saka ƙarshen lambar wayarsa. A take ta buɗe, saƙon da bai gama fitowa ba ya bayyana murara. Ƙazaman kalmomi masu munin gani bare kuma kunnuwa su iya jimirin sauraron su. Wani gumi mai zafi ya shiga tsatsafo mata ta kowace kafar gashi da ke jikinta. Zuciyarta ta ninka bugunta kamar za ta yi tsalle ta fito daga ƙirjinta. Kanta ya wani irin sarawa. Ta fara gani dishi-dishi sannan ta fara bin chat ɗin da ke inbox ɗin da number wayar da babu suna a kanta. Wasu irin ƙazaman saƙonni da ko ita da take halalan Adam ba ta tunanin sun taɓa musayar irinsu a tsakaninsu. Hotuna na kowane sashi na jikin yarinyar, har da muhallin da ko mahaifiyar yarinyar tana tunanin zai wuya ta sake katarin ganinsa tun bayan da shari'a ta hau kanta. Ganin abin take kamar almara, ganin abin take kamar ba Adam ɗinta ba ne, kamar ma ba wayarsa ba ce. Ba abin da ke kai kawo cikin kwanya da zuciyarta da sunan Adam ɗin da kuma fuskarsa. Bidiyo na ƙarshe da idanunta suka gaza kalla wayar ta sulale a hannunta ta faɗi, tare da wani haɗaɗɗen ciwon mara da bata taɓa jin makamancinsa ba, sai kawai ta cure a wajen tana jan numfashi na shirin barin gangar jikinta. Wannan yayi daidai da buɗe ƙofar falon da Adam ɗin ya cikin gaggawa, har yayi nisa ya tuna ya bar wayarsa, duk da ya san bai da matsala kuma ba shi da haufi matarsa ba ta taɓa wayarsa, amma haka kawai yau ɗin ya ji ya kasa samun nutsuwa, ya ji ba shi da gamsuwar tafiya, dole ya juyo da kan motarsa ya dawo don ya ɗauki wayar sannan ya koma. San bai lura da inda ya ajiye wayar ba, idanunsa akan Sahar da ke cura guri ɗaya kamar alkaki suka fara sauka. Da hanzari ya ƙaraso yana kiran sunanta, duk da azabar ciwon da take ji a mararta, amma hakan bai hana ta ɗaga kai ta watsa masa wani kallo da jajayen idanunta ba. Sosai ya sha jinin jikinsa, amma zuciyarsa na gaya masa komai normal ne. Ya miƙa hannu gare ta, ta tattara dukkan ragowar ƙarfinta ta miƙe tana jin mararta kamar za ta rabe biyu. "Kada ka yarda ka taɓa ni, kar ka ƙaraso inda nake." Bata kai ga ƙarasawa ba numfashinta ya soma sarƙewa. Tana jin wani abu mai ɗumi ya ratso ta jikinta ya soma bin ƙafafunta yana gangarowa, duk da yanayin gushewar hankali da take kan gaɓar yi, amma hakan bai hana ta ƙoƙarin ganin abin da ke faruwa da ita ba. Idanunsu shi da ita suka sauka lokaci ɗaya akan jinin da ke malala saman tiles ɗin falon. Bai jira cewar ta ba, ya ƙarasa gare ta da hanzari yana riƙe ta. Zuwa lokacin ita ma tuni ta ƙarasa ficewa daga hayyacinta saboda ƙarin tashin hankalin fitar jinin da ta gani daga jikinta. Mai sauraro, shin me yake shirin faruwa ne? Da gaske Adam ɗin ne? Na ce da gaske Adam ɗin ne? Ko kuwa dai mafarki Sahar take yi? Mai sauraro, kada ka manta fa da sunan littafin nan. Namiji, Tabarmar Ƙashi.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don jin da gaske wannan karin maganar haka yake. Na bar ku lafiya.